Barka da zuwa tashar tsakar gida. A yanzu ba abin da zan iya yi akan maganar amfani da mata aure da Rarara a bidiyon waƙa, in ji Afakallahu. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin wata dambarwa da ake akan wani mutumi da ke neman a bi masa haƙƙinsa kan amfani da matarsa da Rarara a bidiyon waƙa ba da izininsa ba. Wanda ya sha alwashin kai magana kotu bayan ya kai koki Hisba da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Wanda kuma muka kawo muku wani hannunka mai sanda da asalin wanda ya bankaɗo labarin Indabawa Aliyu Imam yayi kan hukumar tace fina-finai kan matsayinta akan lamarin. Duba da cewa wannan tun fara madokar ta aka taka, aka saka wacce bata da rijistar ƙungiya a bidiyon waƙa. Mujallar Fim ta rawaito cewa shugaban hukumar tace fina-finai Ismaila na Abba Afakalla ya maganta kan wannan batu a wata tattaunawa da yi da manema labarai a jiya Juma'a a ofishinsa. Afakallahu ya ce hukumarsa bata samu wani korafi akan batun na Rarara ba, kuma ba wani jami'i ko wata ƙungiya ko wani abu da aka kawo musu. Kamar yadda kowa ya gani a kafar sada zumunta, mu ma haka muka gani. Ya ƙara da cewa sannan abin da bai zo gaban ka ba, kun ga ai ba za mu ce komai ba, har sai mun ga abin da ya bujuro ko kuma aka zo da shi. Akan batun da wasu ke yi na cewa ko da an kai hukumar magana gabanta ba abin da zai faru saboda kusancin Rarara da Afakalla. Sai shugaban ya yi dariya ya ce, ai kun san mutane kowa na da abin da yake cewa, ba kuma yadda za ka hana mutum faɗin ra'ayinsa. Abin da babu shi ba a da tabbacinsa sai idan har abin ya tabbata. Don haka tun kafin a je ko ina mutane sun ci talatarsa a Laraba abin, sun yi wa kansu hukunci. Don haka yanzu ba za mu ce komai ba akan wannan zargi. Don haka sai abin ya bujuro za mu tabbatar da yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa.